Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 24. Da safe ne Sadauki ya ba mahaifinsa cek ɗin kuɗi, ya ce yana so ya fara noma da shi ko za a samu a nan ma ɗin. Bayan Alhaji ya karɓi kuɗin ya ga yawan sai yake cewa, Sadauki, duk wannan kuɗin haka akan ƙwallo ne kawai ka same su? Ya ɗan dukar da kansa a ƙasa ya ce, Baba, a nan na same su, don ma ban yarda ba ne da har da wasu kulob sun so su saye ni, amma na ce masu a'a, su bar ni cikin kulob ɗina kawai har gaba. Ikon Allah, ashe Alhaji Sani gaskiya yake faɗa min cewa idan na yi haƙuri Allah ya sa maka hannu, wata rana sai na dara akan ƙwallonka. Murmushi kawai Sadauki yayi, bai ce wa mahaifin shi komai ba. Yana fita Hajiya kuma da tana shigowa suka gaisa da shi ya fita. Alhaji ke ce ma kin gani, ke ce mata kin gani, kin ga ikon Allah, kuɗi Sadauki ya kawo min wai na fara noma da shi. Maimakon Hajiya ta yi murna yadda ya zata, sai jiya ta ce, Alhaji, a dai bincika a gani wannan harkar, amma abin yayi yawa wallahi. Ya je cikin mamaki yana kallon ta yake cewa, ban gane Hausar ki ba fa Kubura. Ta ce, ni gani na yi kamar wannan kuɗin sun yi yawa a ce duk a saboda ƙwallo aka samo su haka, gaskiya a bincika dai a ji. Ya ce, to kina ganin kamar da akwai wata a ƙasa kenan ko ya? Ya tambaye ta don son jin mai za ta ce. Ta ce, gaskiya ka san halin ɗan yau fa, kada ya yaudare ku da wasan ƙwallo ya faɗa wani harka na tur da Allah wadai. Cikin mamakin jin abin da ta faɗi ya ce, ashe Kubura, ban zaci jin wannan magana daga bakin ki ba wallahi. Sai lokacin da tuna ta yi ɓaram-ɓarama fa, don mahaifi mahaifi ne ai. Da sauri ta gyara zancen tana cewa, a'a, ba wani abu nake nufi ba, ka san halin ɗan yau ne, shi yasa na ce a dai bincika kawai, ba wani abu ba. Nan dai ta kame kame ta fita, shi dai yana jin ta kawai, bai ce mata komai ba. Kwana biyu sai gashi zance na yawo a gari da unguwa wai ya samu kuɗi ba a san inda ya samo ba, sai fatali yake, iyayen shi suna jin daɗi. Wasu su ce wai ba ƙwallo aka ɗauke shi ba, zuwa aka yi da su suka fita da ƙwaya ƙasar waje, shine aka fake da ƙwallon ƙafa. Maji dai da zancen ya zo kunnenta, da farko ta so tayar da hankalinta, don sai da ta tsure Sadauki a ɗakinta take tambayarsa gaskiyar zancen abin da ta ji. Murmushi na rabin fuska kawai ya mata ya ce, haba Maji, idan wani ya faɗi an yarda, ai ke bai kamata ki yarda da wannan zancen ba, don kin fi kowa sanin halina. Ban san raini da wulaƙanci, shi sa na roƙi Allah ya min mafita na dogara da kaina. Nan dai hankalinta ya kwanta kwance. Nan dai hankalinta ya kwanta, ta ce ko ma waye ya mana wannan shirin mun bar shi da Allah shikenan. Ta ƙara ja mashi kunne akan ya fitar da ita da ƴan uwan shi daga kunyar duniya, don mutane yanzu ake kiwo ba dabbobi ba. Bata haƙura ba, ranar da take da girki ma sai da ta samu mai gidansu da wannan zancen. Ya ce, au, ke ma ashe zancen ya zo kunnenki, amma ya kamata a ce kin san halin abin da kika haifa. Ni ban ji ko ɗar ba akan maganar, na san kawai hassada ne irin ta mutanen yanzu kawai. Amma ai wata rana gaskiya za ta yi halinta, don shi ƙwallo ba sana'ar ɓoye ba ce, duniya tana sanin mutum a lokaci guda. Ki dai yi mashi faɗa ya yi tanadi, kada ya ga kuɗi suna shigo mashi haka da yawa lokaci guda ya ce zai ɓullo da shashanci cikin rayuwarsa. Haka ya sa tattara zancen ya watsar, ta bar masa hassada akan ɗanta suna zuba mashi taki ne kawai. A ɓangaren Sadauki kuwa, Sadauki yana zaune a cikin falon Maji, duk ƙannen shi sun tafi makaranta sai ita da ke final exam ɗinta ta yanzu. Wayan shi yake daƙila ta hanyar yin game da ita. Bintu ta fito daga cikin ɗakin kwanansu, bata san da yana falon zaune ba a lokacin. Tana sanye da dogon riga na atamfa a jikinta. Style ɗin ɗinkin da aka yi wa rigar ya yi matuƙar mata kyau a jikinta. Tunda ta sanyo kai falon ta gan shi a zaune, sai ta ji gabanta ya faɗi, don a rayuwarta ta tsani ta gan shi a falon zaune don yawan takura ta da yake yi. Jin motsin da ya yi a zaton shi ko Maji ce ta fito daga ɗakin ya sa shi ɗaga kai ya kalle ta. Bintu ce ya gani tana ƙoƙarin komawa cikin ɗakin da ta fito ɗan. Cikin sauri ya ce cikin ɗaure fuska, ke zo nan, kina abu kamar munafuka da ke. Cak ta za ta tsaya tare da juyowa inda yake zaune ya ce, ina Maji take ne, ban ji motsinta ba? Ya tambaya cikin ci gaba da latsa wayarsa. Tana ɗakin Baba tana gyarawa, amma yanzu za ta dawo. Hannu ya ɗaga mata yana faɗin, ban tambaye ki ba.
Bana abinci na ce cikin gadara da ɗaure fuskarsa. Haka ta ƙarasa fitowa ta gaban shi ta wuce ba don taso ba, inda ya bi bayanta da ɗan tsoki yana faɗi a ransa, jita da Allah kamar za ta karye, mace haka ba ƙiba ko kaɗan. Ta fito da abincin cikin sabon kulan shi da ake saka mai abinci ta ajiye a gaban shi, ta juya za ta ɗauko ruwa, ya ƙara binta da kallon haushi. Ya ɗan ƙara jan guntun tsaki wanda ya daidai da shigowar Maji falon. Ta ce, "A'a baba na, kai da wa kuma ke wannan tsuka haka kai kaɗai?" Ya ce kai tsaye, "Ni da wannan 'yar ƙauyen mana, ta fito ta ganni shine kuma wai za ta gudu. Anya Maji yarinyar nan kuwa tana da gaskiya?" Ya faɗi tare da ɗago kanshi yana kallon Maji. Wani kallon da ya ga tana mishi ya sa shi shan jinin jikinsa. Ta wuce zuwa ciki ta ajiye kayan da ke hannunta. Jimawa kaɗan ta fito ta zauna tana fuskantar shi ta ce, "Gaskiya ban jin daɗin irin yadda kake wa yarinyar nan a gidan nan. Ko ba zan ci ko banza ta ci albarkaci na ni da na aje ta a gurina, ba wai ba ta da gata ba ne, a'a ita ma tana da gatanta, rayuwa ne kawai ya sa ka ganta nan ɗin. Amma yarinyar tana tsaye tana iya ƙoƙarinta a kanmu, kai kuma sai binta da hantara kake yi, da wani za ta ji na rashin iyayenta kusa da ita ko kuwa da halinka za ta ji? Ban son karatun yarinyar nan ya tsaya ne ya sa ka ga ana aje ta a gurina, don ita ma wata rana iyayenta su yi alfahari da ita. Ashe ba daɗin ku ba ne yau a ce a sanadinmu ta zama wani abu a duniya. Ban roƙe ka komai don na tallafa mata ba, amma ka sa 'yar mutane gaba haka da tsangwama tare da hantara ba yau ba. Ina lura bala'in tsoron ka Fatima take yi wallahi." Wani ƙunci ne ya ji ya rufe shi a ran shi, ya miƙe ba tare da ya gama cin abincin da yake ci ba. Ya bar falon cikin fushi. Maji ta bi shi da kallo ta ja tsaki ta ce, "Sha sha sha kawai mara hankali. Mutane suna baƙin cikin zaman ta a nan, kai kuma ka ce za ka tsiro min da naka kalar tsiyar a kanta." Tsayin sati ɗaya Sadauki yana fushi a kan maganar, gashi ya hana Bintu sakat a sashen nasu, dan da ya shigo ya kama hararta kenan da kuma tsaki. Allah Allah Bintu ke yi ta gama exam ta bi gwaggwanta ƙauyensu, don dama zaman dole take a gidan nan. Hankalinta yana gurin iyayenta da 'yan uwanta, don tunda ta zo bata je gida ba, bata kuma ga kowa ba cikinsu sai gwaggo da kan ɗan zo ta kwana biyu ta koma. Allah ya taimake ta kafin su gama exam aka kira su a Abuja, inda ya kwashi komatsan shi ya nufi gurin kiran da aka yi masu. Hakan ya ɗan ba Bintu damar sake jikinta, har Maji ta fahimci ta fi sakewa idan baya nan. Amma tana gama exam ta fito da zancen son zuwa gida don ta gano 'yan uwanta. Hankalin Maji ya matuƙar tashi a lokacin, inda take tambayar ta cikin lallashi ko an mata wani abu ne take son zuwa gida. Bintu ta ce cikin murya da sauri, "A'a mama, ba a yi mun komai ba, ina dai son zuwa na gansu ne tunda na zo ban je gida ba, shi yasa nake son zuwa na gano babana da 'yan uwana." Maji ta sauke ajiyar zuciya tare da tambayar ta, "Idan kin tafi yaushe za ki dawo Fatima? Dan na san ko kwana nawa za ki yi a can saboda na tura. Dan na san ko kwana nawa za ki yi saboda na tura a ɗauko ki in lokaci ya yi." Bintu tana wasa da 'yan yatsunta da ta harɗe su guri guda tana cewa, "Mama, sai na tafi tukun, don ban san hukuncin da mahaifina zai yanke a kaina ba yanzu tunda na gama karatuna ko?" "A'a Fatima, idan haka ne ki bari mu tafi tare sai mu kwana ɗaya mu dawo tare." Da sauri Bintu ta ɗago kai tana faɗin, "Mama, har gurin mahaifiyata nake son zuwa don mun daɗe ba mu ga juna ba da ita." "Eh to gaskiya hakan yana da kyau, kuma ina ga dai ƙila za ki yi sati 2 zuwa 3 kenan." "Eh mama," Bintu ta bata amsa da hakan, wanda ta dai faɗi ne don su rabu lafiya da maman nata sabuwa. Amma yadda ta je take ji ba ta sa ran cewa za ta dawo wannan gidan. Bata sa ran za ta dawo wannan gidan ba kuma da sunan zama, duk da dai ba a yi mata komai ba, amma gidan ya fita a ranta don tana gudun kada sanadinta mama ta yi faɗa da ɗanta da ya shiryu yanzu. Tsaraba sosai Maji ta haɗa wa Bintu na gidan mahaifanta da 'yan uwanta daban, wanda za ta kai mahaifiyarta daban. Mota aka kai mata shata ita kaɗai Alhaji ya biya tare da bata kuɗi da za ta riƙe don amfaninta a can. Kamar yadda aka yi alkawari da direba hakan ya yi, har ƙofar gidan su Bintu ya kai ta, inda aka ganta a bazata don ba wanda ya san da zuwanta.
Irin kayan da aka ga ana shigowa da shi ne ya sa hankalin matar ubanta ya tashi, har ta kasa ɓoyewa da zuwan Bintu ɗin. Nan dai kowa ya wayance, sai sannu da zuwa ake mata, ana kallon yadda a lokaci ɗaya ta canza kamanninta gaba ɗaya ta koma wata 'yar birni da ita. Kafin wani lokaci har zancen dawowarta ya zagaye ɗan ƙauyen nasu, kowa na faɗin Bintu ta dawo ta koma 'yar birni da ita. Sai da dare ta samu ganawa da mahaifinta, wanda ya dawo daga gona a lokacin ana gabanin magariba. Nan suka keɓe tana ba shi labarin zamanta a birni da kuma mutanen arzikin da gwaggonta ta bar ta gurinsu. Ta kawo saƙon da Maji ta bata na tsaraba ta bashi, tana ta murna da farin ciki. Yana ta murna da farin ciki. Bintu ta shaida mai ta ƙare karatunta, har matar da ke riƙonta ta ce za ta ci gaba da karatunta idan jarabawarta ya fito. Mahaifinta ya yi farin ciki da jin wannan albishir ɗin da ta yi mishi, sai dai kuma ya san abu ne mai wuya yadda ta girma haka 'yan uwan shi su barta ta ci gaba da karatu, sai dai in Allah ya nufa za ta yi ɗin. Washe gari Bintu kamar yadda ta saba zuwa ɗaukar karatu a lokacin da take gida, hakan ta shirya zuwa islamiyyar su. Sai dai ta samu yawancin 'yan matan da suke karatu tare sun yi aure a lokacin, don ƙauye ba su bari yarinya ta girma sosai suke mata aure. Malamin nasu ya yi farin ciki da ganin haziƙar ɗaliban shi ta dawo kuma bata watsar da karatunta ba don ta je birni. Ta so ta fara a inda ta tsaya da karatu a gurin shi, amma da ta fara biyawa sai ya ji ta wuce tsammanin shi. Don haka ya ce ta ɗauka a inda take can birni, haka ya sa ta ci gaba don ta sauka bita take yi yanzu. Ganin duk idon sauran ɗalibai yana kanta kuma suna sauraron yadda sabon salon karatunta yake fita, duk sai sha'awar ta ya kama su, nan suke zuwa wai ta koya musu yadda take fitar da haruffa cikin ƙara harshe. Nan fa samarin ƙauyen masu jin sun isa suka fara kawo kansu gare ta da sunan sun gani suna so. Ita ko mama ta bawa matar ubanta tunda ta ƙyalla ido. Ita ko mama ta bawa matar ubanta tunda ta ƙyalla ido ta ga kayan mahaifiyar Bintu da Maji ta bata, ta sa a ranta su take so. Bayan nata da ta kawo mata da yaranta, duk sai da Maji ta ba kowansu tsarabar da za ta ba su in ta zo. Haka ta bawa ta sa Bintu da mahaifinta gaba da masifar kan lallai sai dai ta ɗauki turmin wajen inna da aka bata ta kai mata, har abin ya so ya kawo saɓani a tsakaninta da mijinta, wato mahaifin Bintu. Don haka Bintu ta tsiri tafiya garin da mahaifiyarta take ba shiri don ta bawa sai faɗa take wai bayan ta gama wahala da ita yanzu an ga daɗi ya zo shine za ta ce ta san uwarta. Bintu dai murmushi ta yi kawai tana haɗa kayanta tare da tunanin yadda za ta zauna gida da wannan masifaffiyar matar mahaifin nata kullum. Ta haɗa duk ɗan abin da ta san tana so tana buƙata a cikin kayanta ta fito tare da yi masa sallama. Ta tafi abinta ba don ta tashi zuwa ba, ganinta kawai mahaifiyarta ta yi a bazata don rabanta da ita tun tana aji 4 a firamare bata sake zuwa ba don mai gidanta bai da daɗi ko kaɗan. Bai son ya ga Bintu ta zo wajen uwarta, ya shiga fitina da mitan shi bai son zuwanta. Shi bai son zuwanta, tana zuwa tana hure mata kunne don ta koma gidan mahaifinta. Ta samu mahaifiyarta da tsohon ciki a jikinta kuma yana ba ta wahala, don haka tun zuwanta bata huta ba. Da mai gidan ya dawo daga kasuwar ƙauye ya samu Bintu ta zo, ya ɗan fara ɗaura fuskarsa sai da ya ga abin arzikin da ta zo masu da shi, don har shi ma ya samu shadda yadi 10. Shi ne har ya ɗan sake fuskarsa ya zo har ɗakinsu fuska a sake yana cewa a'a Bintu, har da tsaraba muka samu haka mai yawa. Har yana tambaya ko ta ci abinci da ta zo. Nan dai ya ƙarata surutun shi, ita dai Bintu kawai kai ta gyaɗa mishi har ya fita. Washe gari tun safe Bintu ta tashi ta gyara ko ina na gidan, dan gidan ya koma wani fes da shi, sai zuwa rana ta fahimci ko abinci ba su da shi a gidan. Nan ta saka ƙaton hijab ɗinta har ƙasa ta fita, can sai ga ta da kayan cefanenta niki-niki, mai mashin ya kawo ta gida. Bata tsaya ba ta girka musu abinci suka zauna ita da 'yan ƙannenta suka ci suka ƙoshi har da mahaifiyarta da ke auren wahala. Mai gidan sai zuwa rana ya dawo yana 'yan kame-kame, shi wai tun da ya fita ko sisi bai samu ba, sai ɗan fura da aka bashi da nono ya ce a dama mashi.
Matar shi ta miƙe da ƙyar ta shiga ɗaki, sai ga ta ɗauke da kwanon abinci, yana mamakin ina ta samu kuɗi har ta yi musu girki. Bayan ta ajiye yake tambayar ta dan ya zaci ta ciwo mashi bashi ne dan ɗiyarta ta zo ta girka musu abinci. Matar ta ce mishi yarin yarga ce ta sayo ta girka mana nan. Idan ya washe baki yana buɗe kwanon ya yi tozali da shinkafa da miya har da nama a ciki. Ya shiga ci yana saka wa Binta albarka tare da kai lomar abinci a bakinsa. Masu sauraro, ma da kashi na gaba.